Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun wasu 'yan bindiga sun kashe shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ɓangaren Benue. Idan ba ku manta ba, yau dai Juma'a, lalle wannan ƙungiya ta Miyetti Allah reshen jihar Benue suka shirya wani taro, wanda kuma wannan taron an tattauna ne akan zaman lafiya a wannan yanki. To amma a ƙarshe waɗannan 'yan ta'adda suka faki wannan shugaban ƙungiya, inda suka kashe shi tare da shi da ɗansa da kuma wasu jama'a. Sai dai wannan abun da ya faru lallai ya tada hankalin jama'a matuƙa. Kamar dai yadda kuke gani, wannan ɗaya ne daga cikin wannan 'yan ƙungiya ta Miyetti Allah, inda ya fito ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga iyalan wannan bawan Allah da aka kashe. Sannan kuma ya Allah wadai da waɗannan 'yan ta'adda. Sannan kuma ya kira ga gwamnatin Najeriya tun daga kan gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya da kuma sauran jami'an tsaro. Duk wanda yake da ruwa da tsaki lalle ya zamanto an yi bincike domin tabbatar da kamo waɗannan 'yan ta'adda an hukunta su. Ko da wane lokaci wannan hare-hare na ta'addanci yana ƙara ƙamari, musamman a arewacin Najeriya, wanda yanzu waɗannan shugabannin Fulani lalle sun je ne taro domin a tattauna a ga ta wata hanya ya kamata a ɓullo domin a samar da zaman lafiya a wannan yanki. To amma kuma a ƙarshe waɗannan mutane wanda ba su san darajar kansu ba, barantana san darajar wani, a ƙarshe suka faki wannan bawan Allah suka kashe shi. Idan ba ku manta ba, ko a watannin baya da suka wuce kaɗan, lalle akwai wani shugaban Miyetti Allah wanda yake shi kuma ɓangaren jihar Katsina ne, haka shi ma 'yan ta'addan nan suka kama shi suka kashe shi. Sannan a shekarun baya akwai kuma shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na jihar Nasarawa, wanda shi ma aka sace shi kwata-kwata, ko gawansa ba a gani ba, wanda kuma ana zargin cewa lalle waɗannan 'yan ta'adda su ne suke wannan aika-aika. Abin da zai baka haushi shine su dai waɗannan 'yan ta'adda da kake gani sa ta bin waɗannan shugabanni ne Miyetti Allah suna kashewa. Kaga dai su waɗannan shugabanni lalle ko da wani lokaci babban gurin da suke shine lalle ya zamanto ƙasar nan tamu Najeriya an samu zaman lafiya. To sai dai ɓata garin Fulani daga ciki, wanda dama su ne suke wannan ta'addancin, lalle su ne suke bin su ɗaya bayan ɗaya suna kashewa. Gashi dai duk wani shugaba da ka kama ka kashe, ka tabbatar da cewar kai aikin banza, shi kuma a ƙarshe yayi mutuwar shahada. In ya mutu a ƙarshe ya yi mutuwar shahada, yanzu yana zuwa lahira aljanna kawai ya nufa. Kai kuma a ƙarshen ta duk da ka mutu in baka tuwo ba, kana mutuwa lallai wuta zaka. Kuma ko da ka yi ta'addanci yanzu ka kashe wani shugaba, to lallai fa gobe gwamnati za ta ƙara naɗa wani shugaba. Kowa san cewa a halin da ake ciki yanzu, shi kanshi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa a yanzu haka lalle yana hannun jami'an tsaron Najeriya, wanda kuma kwanan nan muka ga wata sanarwa ta fito inda aka ce yanzu za a miƙa shi kotu akan zargin ta'addanci da ake masa da kuma cin amanar ƙasa da yi, wanda wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa shi kanshi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, an sha kama shi a ƙasar nan tamu Najeriya, ana son lalle a ci mutuncinsa, amma kuma Allah yana ba shi kariya. Abin da zai baka haushi shine yau ƙasar nan tamu Najeriya zaka ga wanda ya zauna lafiya jami'an tsaro ba su bar shi ya huta ba, sannan kuma wanda yake ta'addanci ma ba su bar shi ya huta ba. Kai wani lokaci ma wanda in ce maka wanda yake fitowa yake ta'addanci kuru-kuru, to lalle a ƙasar nan tamu Najeriya wani lokaci za ka ga lalle ya fi samun zaman lafiya, domin dai wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa kowa san cewar ba a taɓa ganin sa cewar ya ci mutuncin wani ba, ba a taɓa ganin sa ya fito ya faɗa da wani ba. Amma duk da irin wannan adalci da shi kanshi wannan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah yake nunawa, da matuƙar wahala ka ga ya shekara ɗaya a gidansa ba tare da jami'an tsaron sojoji sun zo sun kama shi ba. Wani lokaci ma babban abin da zai baka haushi shine zaka ga a'a, su ƙila lallai Fulani ne za su iya zuwa su faɗa da sojoji, sai kaga an zo an kama shugabansu, wanda kuma ƙa'ida ta doka wannan ya saba ma dokar ƙasa, ya saba doka ta addinin Musulunci. Domin a ƙa'ida ta doka duk wanda kai faɗa da shi, in ka ga cewar kana da wani ƙorafi da shi, to ya kamata ka je ka shigar da ƙaransa, babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, sai a kamo shi a hukunta shi. To amma abin da ke ba mutane haushi shine sai ka ga lalle an yi faɗa da su tsakanin Fulani da sojoji, wanda kuma sojojin idan sun ga an fi ƙarfin su ba su rama wannan faɗa ba, sai su zo su kama shugabansu, saboda an san shi shugabansu mutum ne mai son zaman lafiya. Kuma ko da wani lokaci, ba su ɗaya ba su biyu ba, shugabansu duk wanda yake zargi da ciwon ɗan ta'adda ne, ko yana cikin ƙungiya ko ba cikin ƙungiya, yakan ƙoƙari ya kamo shi ya miƙa ma jami'an tsaro. Amma duk da irin wannan ƙoƙari da shugaban su yake, amma an hana shi zaman lafiya. Yau a kama shi, gobe a kama shi, dole ana so a ƙarshe.
Sai an san yadda aka yi aka tunzura shi, wanda kuma har ya zo ya ɗauki makami, wanda kuma na tabbatar yanzu ba wai fata ake ba da shugaban wannan ƙungiya na Miyetti Allah zai ɗauki makami. To wannan abin ba zai man daɗi a ƙasar nan ta Najeriya ba, domin dai kun san dubban jama'a ne wanda suke bibiyan wannan shugaba, wanda kuma ba wai iya Fulani ne kaɗai ba, hatta Hausawan mu akwai lalle duk sun shiga cikin wannan ƙungiya kuma suna masa biyayya bakin gwargwado. To ya kamata idan a ce mutum ya riga ya yarda da zaman lafiya, to ya kamata ko da wani lokaci muna ba jami'an tsaro shawara shine lalle su daina ƙoƙarin kama shi kuma su daina ƙoƙarin cin mutuncinsa, domin irin haka lalle ya saɓa ma dokar ƙasa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Farko ko ngaɗanaymi en ta'aziyya enen ɓiɓɓe Fulɓe Najeriya gabaki ɗaya. Baƙin ciki ɗum kirtuduɗen hannde, ɗum dulluki ciyaman Miyetti Allah Cattle Breeders. Kanko woni ciyaman Arɗo Risku daga Benue. Ciyaman Miyetti Allah mo Benue, e nder alasarare nde gaɗa Juma'a, ɗum heɓi joola en heeferɓe ngari ngaɗi attaque makko e mo yaade e ɓiyiiko. Gaba goo ɓe ngaɗi attaque maɓɓe, attaque makko ɓe mbari mo. E nder ɗum baƙin ciki ɗum gonduɗen jooni, haali ko neɗɗo wi'a ma wala ɗum sey ni haali inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Enen Fulɓe Benue e Fulɓe Kogi e Fulɓe Najeriya gaba ɗaya, mi hokka en muñal. E mi waɗana en ta'aziyya, ko mo hocca doka e junngo muɗum. To kefeero waɗi jahilci muɗum, enen e musulmi en, na en cakanto ko'e men en Allah, Allah laamiɗo sakano en. Sannan ngi'en ko gwamnati watta. To en comu ɗiwitaki gwamnati ko faari. Bayanan nan da nake yi, ina so zan yi bayanan nan da Hausa. Farko bala'in da ya same mu a yammacin Juma'an nan na yau, wanda aka tare shugaban Miyetti Allah na jihar Benue, Alhaji Ardo Risku, aka kashe shi da shi da yaronsa. Gaskiya fi sabilillahi, wannan abun baƙin ciki ne, abun takaici ne, abun Allah wadai ne. Amma ina ɗauki lokaci ina roƙon mutanenmu da na jihar Kogi da na Benue da maƙwabtaka da Kogi Central da Najeriya gaba ɗaya, kowa ya yi haƙuri. Wannan abu ne wanda zai tayar ma da ƙasa hankali, kowa ya yi haƙuri, kar wanda ya ce zai ɗauki doka a hannunsa. Muna fata mu ga abin da gwamnati zai yi akan wannan matsala, kuma muna so, muna roƙon Allah da Annabi, kowa ya yi haƙuri, kar wani ya saka wa kansa ba. Mu yi haƙuri, mu kai ƙara gaba.
To, salamu alaikum jama'a al'umman duniya na Najeriya, mutanen Najeriya, mutanen ƙasa ta, ƙasa mai albarka. Ina ma kowa sallama irin na addinin Musulunci, shine salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa. Dan Allah jama'a, na zo mana da wani labari. Ina son mutane na Najeriya a yi sharing bidiyon nan ya shiga kunnen kowa da kowa. Da wanda zai ji labarin ya ɗauke shi gaskiya ne, da wanda zai ji shi ya ga ƙarya na faɗi, da wanda zai ji shi ma ya tabbatar da gaskiya na faɗi ƙuru-ƙuru. Ina son kowa dai labarin nan ya je kunnen shi. Wato, in na iya kuma na karanto maku labarin tiriyan tiriyan, to ina godiya, ku saurara ku ji. Idan ban iya ba ma, kuskuren fahimta ne ya sa ni. Da farko, ina gaida wannan tsohon dottijo daga cikin mutanen da kuka ga na kafan nan. Wani dottijo ne mai albarka, wanda Allah ya saka mashi da alkhairi. Baran faɗi dai waye sunan shi ba, kowane wuri yake. Amma irin abun da ya fita yayi, Allah ya saka mashi da alkhairi. Akwai abun da muka sani iyayenmu suna yi da mu Fulani, wanda ake ce mashi kombol. Shi ya fita yayi ma, wanda ake yi ma duk wanda suke abun da ba daidai ba a cikin yare. Ya fita yayi akan masu aikata munanan halaye. Idan Allah ya yi ba su daina ba, insha Allahu za su shiga halin da suke sa mutane. Kuma muna fatan wannan abun da ya yi masu, da irin addu'o'in da ya yi, da irin tsine masu da ya yi, da irin barranta su da ya yi da Fulani. Bafulatani ba a san shi da wannan aikin ba, ba a san shi da wannan sana'an ba. Allah ya sa addu'an ta bibiye su. Sai abu na biyu, ina fata akan shugabanninmu na Fulani daga samominmu masu albarka wanda suke duk faɗin Najeriya nan. Muna da samomi a cikin ƙungiyoyi daban-daban. Na farko akwai ƙungiyan Miyetti Allah Kautal Hore, akwai ƙungiyan Miyetti Allah Kautal Pulaaku, akwai ƙungiyan Miyetti Allah Tabital Pulaaku, akwai ƙungiyan Miyetti Allah na Moggal Pulaaku, akwai ƙungiyan Miyetti Allah na Mabban. Suna nan dai ƙungiyoyin daban-daban wanda ba sai na iya lissafo maku su ɗaya bayan ɗaya ba. Ina gaida kowa, ina masu fatan alkhairi irin ƙoƙarin da suke yi na ƙoƙarin yaƙi da abun da waɗansu yaranmu suke fita suna aikatawa na abun da ba daidai ba a cikin faɗin Najeriya nan. Suna yawan Allah wadire da irin wannan abu. Saboda wannan bayanai da nake faɗi, akwai mutane masu fahimta wanda suka san gaskiya, za su san gaskiya ne. Shugabanninmu Fulani suna iya ƙoƙarinsu suna yaƙi da wannan ta'addanci. Dan aka ce wai wanda yake cikin ɗaki, Hausawa suka ce shi ya san ta inda ɗakin yake yoyo. Mu Fulani mu muka san kanmu, mu muka san shugabanninmu ƙoƙarin da suke yi akan irin wa'innan masu aikata munanan halaye. Dan aka ce da ba wanda zai so ɗan shi ya fita ya dinga aikata abun da ba daidai ba. Haka kuma bare so ɗan hakan da haka ba, bare alfahari da ɗan ba.
Haka kuma ba wanda zai so yaren shi ya fita ya dinga aikata wani abun da ba daidai ba. Duk mutumin kirki, shugaban kirki, shugaban Allah da Annabi, ko dottijon kirki, dottijon Allah da Annabi, ba wanda zai so daga cikin wa'innan abubuwan da na lissafo. To shi yasa shugabanninmu Fulani ba sa jin daɗi, ba sa alfahari kuma da masu aikata irin wa'innan munanan ta'asan. Suna iya ƙoƙarin su na yaƙi da wa'innan 'yan ta'addan. Daga cikin irin ƙoƙarin da suke yi ma, duk wanda ya sani ya san gaskiya, wanda ya cika yaƙi da su ma suna iya bin shi har gidan shi su je su kashe shi, saboda suna gani ya takura masu a rayuwa. To duk da haka muna jingina masu, muna masu fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka su, Allah ya ƙara masu himma. Su wa'innan kuma masu aikata irin wa'innan munanan ayyuka, wallahi muna ƙara jaddada masu, da mu da shugabanninmu da iyayenmu, muna Allah wadire da abun da suke aikatawa. Masu shiryuwa kuma muna masu fatan Allah ya shirye su, wanda ba za su shiryu ba muna fatan Allah ya gaggauta yi masu duk matakin da zai yi masu. Saboda mene? Saboda irin bala'in da suka saka Bafulatani a Najeriya nan. Saboda irin bala'in da suke aikata ma abokanayen zamanmu a Najeriya da ƴan uwanmu musulmai ko Kiristoci abokanayen zamanmu a Najeriya a faɗin ƙasashe a cikin Najeriya nan, muna Allah wadire da abun da suke aikatawa. Masu niyya, wanda Allah yake da niyan shirye su kuma muna masu addu'an Allah ya shirye su, wanda Allah bai shirye su ba, na sake maimaitawa, Allah ya yi gaggawan watsa aniyansu, ya yi gaggawan watsa aniyansu. Kowa da kowa ya tabbatar a duniyan nan ba ma tare da su, ba ma tare da abun da suke aikatawa. Shugabanninmu ba sa tare da su, ba sa tare da abun da suke aikatawa. Iyayenmu ba sa tare da su, ba sa tare da abun da suke aikatawa. Fulaku gaba ɗaya yana Allah wadire da abun da suke aikatawa. So da yawa duk wanda ya san gaskiya kuma ya san haka. Kuma muna fatan Allah abun da suke yi, idan sun biye ma waɗansu ne ma dan su ɓata ma Bafulatani suna, ko su yi ƙoƙarin jawo ma Bafulatani wani illa wanda zai kawo mana damuwan da ya fi wannan a Najeriya nan, Allah ya yi gaggawan da su da wanda suka sa su ya sako masu bala'i. Allah ya rusa aniyansu, saboda sun hana mu sakat, sun hana Bafulatani farin jini a Najeriya nan. Duk inda ka shiga baka da kwanciyar hankali, duk gaskiyanka ana kallon ka a matsayin mara gaskiya. Duk kyakkyawan halinka ana kallon ka a cikin mai mugun hali saboda irin abun da suke aikatawa. Ba mu ganin laifin kowa, duk wanda ya san gaskiya ko bai ga laifin kowa ba, sai dai ya ga laifin wa'innan matsiyata. Amma dan shugabanninmu suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma Allah ya saka masu da alkhairi. Kuma su masu aikata wannan aiki, wallahi baran daina yi masu munanan addu'a ba, saboda abun da suke aikatawa, wallahi tallahi abun Allah wadirai ne. Abun Allah wadirai ne, abun tir da shi ne. Sun hana manoma noma a duk inda suke. Sun hana makiyaya kiwo a cikin kwanciyar hankali a duk inda suke. Mu Fulani yanzu akwai wani state ma wanda baka isa ka je ba, duk ta sanadiyansu. Sun hana ilimi wanda shine zai kawo ma ƙasa ci gaba, noma, neman ilimi, kasuwanci, duk abubuwa masu ƙwari, a natsu a yi addini, Kirista a yi addinin shi cikin natsuwa a ko ina yake, Musulmi ya yi addinin shi cikin natsuwa a ko ina yake. Duka sun hana mu yin shi a cikin natsuwa, dan sai da zaman lafiya za a nemi ilimi, sai da zaman lafiya za a fita a yi noma, sai da zaman lafiya za a yi kasuwanci, sai da zaman lafiya za a yi kiwo cikin kwanciyar hankali. Duk abubuwan da suke kawo ci gaba dai sai da zaman lafiya za a yi su. To sun hana mu zaman lafiya, sun hana mu kwanciyar hankali. Muna fatan Allah ya yi gaggawan ɗauka masu hukuncin da ya dace da su. Shugabanninmu kuma Allah ya ƙara masu himma, Allah ya haɗa kawukansu. Ina gaida kowa, ina ma kowa fatan alkhairi.
Bayan saƙon ta'aziyya da wannan dattijon ya aika ma 'yan uwa Fulani gaba ɗaya na faɗin duniya, sannan kuma kun ji abin da wannan bawan Allahn shi ma ya zo ya jaddada na saƙon godiya da ya miƙa ga wani dattijo wanda yana daga cikin wanda ya zo yi ma wa'innan 'yan ta'adda addu'a irin su Bello Turji, wanda suka addabi ƙasar nan tamu Najeriya kuma suka hana mu zaman lafiya. Kullum roƙon da muke wa Allah ya kawo mana ƙarshen wa'innan 'yan ta'adda, domin yanzu arewacin Najeriya babban matsalar mu shine wannan rashin tsaro da muke fama da shi. Yau an kama wancan an kashe, gobe an kama wancan an kashe. Kuma sannan kisan nan bai ƙyale talakawa ba, bai ƙyale masu kuɗi ba, bai ƙyale masu mulkin nan ba. Domin za ka ga ko da ƙaddara yanzu mutum yana da mulki, yana da wata riga ta kariya wanda ko da wani lokaci za ka ga dubunnan jami'an tsaro suna ba shi kariya. To babban matsalar shine duk fa lokacin da aka ce mutum ya sauka a mulki, to lallai a ƙarshe wayannan 'yan ta'addan za su iya mamayarsa su sace shi. Tunda kuna ganin abin da ya faru da Janar Rabe, shi ma kansa yanzu lokacin da aka ce wannan 'yan ta'adda sun sace shi, shi ma bayan ya gama aikin gwamnati ne ya yi ritaya. A ƙarshe kuna ganin 'yan ta'addan nan ba su ƙyale shi ba, suka fake shi suka sace shi. Kuma ko da wani lokaci mafi yawanci dalilin da yasa kake ganin wannan ɓarna ta riga ta yawa, shugabannin namu ne mafi yawanci ba su da adalci, azzalumai ne. Domin yanzu idan kuka tuna da shekarun baya lokacin Sardauna, za ka ga duk inda mai mulki zai je, gwamna ko shugaban ƙasa, babu ruwan shi da jami'an tsaro, saboda gaskiyarsa zai yawo kamar yadda talaka zai yawo a ko'ina. Na farko babu wanda zai tare shi ya buge shi ko ci mutuncinsa.
Yau ko ƙasar nan tamu Najeriya, mafi yawanci da yake shugabannin nan namu sun san ba adalci suke mana ba, za ka ga cewar ko ba su da mulki dole suna yawo tare da jami'an tsaro, wanda ka kaddara ko da ba 'yan ta'adda irin su Bello Turji, to ni na tabbatar talakawan gari kaɗai ba za su bar su ba, ko su kaɗai sun isa su kama su su kashe su. Saboda me yasa? Kwata-kwata mulkin da suke yi ba sa mulki akan adalci. To babban dalilin da yasa kenan ake bibiyan su ko da wani lokaci, 'yan ta'adda su bibiye su su kama su kashe, talakawa wani lokaci su kama su su kashe. Tunda kuna gani yanzu tunda Tinubu ya ambata cewa lallai yana son zai yi tazarce a shekara ta 2027 ɗin nan, kuna gani yadda jama'a suke ta fitowa suna zagin sa kuru-kuru ba tare da sakayawa ba. Wasu za ka ga an kama su, wasu kuma za ka ga da yake suna da uwa a gindin murhu ba abin da aka yi musu. Yanzu ka duba ga kamar irin jarumi Sadiq Sani Sadiq, ba irin suka Tinubu da bai fito a ƙasar nan tamu Najeriya ba, amma kuma ko tari ba a kansa ba. Duk da dai a kwanan nan an ga ya wallafa wani rubutu inda yake cewa lallai jami'an tsaro sun gayyace shi domin ya je ya amsa wasu tambayoyi. To amma dai kuma har yanzu lallai Sadiq Sani Sadiq ba ga wani abu da ya same shi ba, wanda yana nan yana ci gaba da rayuwarsa. Sai dai ɗayan Nasiru El-Rufa'i, wanda ya daɗe yana fitowa yana suka wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, saboda shi a tunaninsa lallai Tinubu ya ɗauki alƙawari cewar lallai zai bashi minista. To amma kuma a ƙarshe sai aka samu kuskure, alƙawarin da Tinubu ya ɗauka na wannan minista da ya ce zai bashi, to a ƙarshe kuma bai bashi wannan ministan ba. Tun daga wannan lokaci ya sha fitowa yana sukan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma yana sukan mataimakinsa mai ba shawara ɓangaren tsaro Nuhu Ribadu, inda yake zargin Nuhu Ribadu da cewa ɗan ta'adda ne, wanda kuma irin waɗannan kalamai da Nasiru El-Rufa'i ya fito yana sukar mataimakin shugaban ƙasa mai ba shawara ɓangaren tsaro, lallai ya ce yana da hujjoji kuma yana da shaida wanda zai gabatar a gaban kotu, wanda shi ya san cewar ƙasar nan tamu Najeriya mafi yawanci kai abin da kake tunanin za a yi a kotu, in an je kotun nan ba shi za a yi ba. Kuma ko da kana da gaskiya kana da hujjoji, tunda yanzu da gaskiyarsa da komai kuna gani tun kafin watan azumi a kama Nasiru El-Rufa'i, wanda ana ganin cewar lallai kamar gayyata ce kaɗai wanda jami'an DSS suka yi masa, wanda in ya je ya amsa wasu tambayoyi zai iya dawowa wajen iyalansa. Wanda tun daga wannan lokaci kuna gani yanzu kusan wata 5 kenan har yanzu yana hannun jami'an tsaro a tsare. Duk da dai ana zuwa da shi kotu, amma kuma ana dawo da shi hannun jami'an tsaro, wanda kuma ana nan ana ci gaba da bincike a kansa, wanda kuma ƙarshe in bai ci sa'a ba wallahi haka za a ci gaba da ɗaga wannan shari'ar, wanda kuma a ƙarshe har shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauka a mulki lalle ba tare da an sake shi ba, tunda lalle ɗan jam'iyyar adawa ne. Kuma wannan gwamnatin Nasir El-Rufa'i ya daga cikin mutane manya-manya na arewacin Najeriya wanda suka kafa wannan gwamnati, wanda kuma yanzu lalle shi kan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya san sakin wannan bawan Allah to lalle zai iya ja mishi matsala a shekara ta 2027. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan yanzu aka riƙe shi, wanda kuma a ƙarshe haka za a ci gaba da ɗaga wannan shari'a, wanda a ƙarkenta ba za su sake shi ba har zaɓe na shekara ta 2007 ya zo a yi shi lafiya lau. Idan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya samu zarcewa, in ya ga dama daga wannan lokaci za a iya sakin sa, in ko bai ga dama ba zai bashi a ɗaure har ya sauka a mulki, tunda dai ya riga ya san cewa dama mulkin ƙasar nan wa'adi biyu ne ake, yayi wa'adin farko kuma ya tabbatar da cewa yanzu yayi wa'adi na biyu, duk abin da ya ga dama zai yi. Kuma wannan abu cin amana da 'yan siyasa na suke a ƙasar nan tamu Najeriya, kana gani haka gwamnan Lagos yayi, shi ma tun da aka zaɓe shi karo na farko lallai ya samu ya hau, aka zaɓe shi karo na biyu. To yanzu kuna ganin da ya zo sauka karo na biyu nan, kuna ganin mummunan sakamakon da ya ma mutanen Hausawa, banda jami'an tsaro da yasa suka ci gaba da kama 'yan acaɓan mu, sannan kuna gani mutanen mu 'yan kasuwa haka aka ci gaba da bi gidajen su ana rushewa, sannan kuna gani hatta kasuwanci inda suke kasuwanci duka gurin nan an bi shi an rurrushe, sannan kuna gani sama da masallatai 40 aka rushe a cikin wannan rushe-rushe da ake, wanda kuma duk wannan rushe-rushen da aka yi fa an yi ne a ja mutanen mu asara, ko kwandala ba za a ɗauka a ba su ba. Ka sama da shekara 30 ko 50 kana tara dukiya, ka yi gini manya-manya, lokaci ɗaya saboda zalunci masu mulkin nan a kama shi a rushe. Sannan kuma wai a haka wai idan ka shiga ta'addanci kuma a zo ana ganin laifinka, wanda kuma lalle in ka shiga ta'addanci baka yi laifi ba, domin shugabannin su ne suka ja. Domin dai yanzu kowa san cewar duk wani mutum duk irin matsayin da ya kai, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko ɗan kasuwa, sana'a ce yake lalle yake samun kuɗi. To amma kuma hanyar da kake samun kuɗin nan an riga an rushe maka, to kaga me za ka tsaya yi? Domin su kansu wannan 'yan ta'adda Fulani wanda ko da lokaci suke kama jama'a suna kashewa, babban dalilin da yasa suke wannan su ma a shekarun kuna gani a shekarun baya su ma haka aka dinga bi ana kashe su, ana ƙwace musu dukiya, wanda kuma daga baya yanzu tunda suka samu dama na makamai su ma suka zo suka addabi mutane a arewacin Najeriya. Hankalinmu bai kwanta ba, a kudanci bai kwanta ba, musamman kuma a arewacin Najeriya. Lalle wannan ta'addancin ya riga ya fi kamari, tunda yanzu irin wannan zaluncin da shi suka yi ma wannan shugaban Fulani lalle sun riga sun saba yin sa, ba su ɗaya ba, ba su biyu ba. A ƙasar tamu Najeriya an sha kashe shugaban Fulani mafi yawanci fa yanzu.
Wanda ke ɗan dama dama shine wanda ko ina zai je lalle ya tare da jami'an tsaro, kuma jami'an tsaro masu tarin yawa ba 'yan kaɗan ba, domin su kansu in 'yan kaɗan ne wani 'yan ta'adda daidai suke su tare ka su kashe jami'an tsaron. Sannan in suna buƙatar su garkuwa da kai, su garkuwa da kai. In kuma suna buƙatar kashe kai ne kawai suke buƙata, lalle za su tare ka su kashe ka. Domin da dama su dama wannan 'yan ta'addan, duk wani shugaban ƙungiya musamman na Miyetti Allah, suna jin haushinsa. Su in son samu ne kwata-kwata kar a naɗa wannan shugaban, saboda ko ɗan lokaci kaga zai fito dinga ba su shawarwari akan cewa wannan abu da suke na ta'addanci ba abu ne daidai ba. To su kuma wannan shawarar da ake ba su shine ba su so. Dalilin da yasa kake ganin duk inda aka naɗa wani sabon shugaba sai sun bi sun kashe shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.